Wannan yana daga ciki. To saboda haka ga halin da manzon Allah ya shiga, sai ce ila Sham ma ammihi Abi Talib bi tijaratin, domin kasuwanci. Walamma qaraba min Busra, yayin da annabi ya kusa da garin Busra, ra'ahu rahib Bahira, sai rahib Bahira ya gan shi, fa akhbara ammahu, sai ya ba ma ammansa labari bi annahu sayakuna akhirul anbiya. Ko sai rahib Bahira ya hango annabi a lokacin nan, annabi fa duka yana dan ƙarami. Sai ya ba ma amminsa labari, ya ce kaga wannan yaron zai zama ƙarshen annabawa, na ga alamun annabta a tare da shi. Wa talaba minhu an yarji'a bihi, sai nemi annabi ba a wato amminsa da ya koma da shi, khawfan alaihi min adun yatarqabu. Yace kaga wannan yaron ka koma da shi, tsoron kar makiya su fan masa, idan makiya sun san sun gane shi za su kashe shi, domin suna bakin cikin kasancewan idan annabi ya fito in ba a cikin su ba. Ya ce ka koma da wannan yara, in ba haka makiya za su kashe shi. Qad istadalla ala nubuwwatihi bi alamatihi allati fi kutub ahli kitab. Wato hakika dalilai da suka nuna akan annabtansa a ciki da alamomi yana cikin littafin Ahlul kitabi. Ma'ana hakika alamomi sun tabbata akan zuwan annabi a cikin littafin Ahlul kitabi. Shine Allah ya ce falamma ja'u bihi, Allah ya ce kafaru bihi fala'anatullahi alal kafirina. Lokacin da annabi ya zo suka kafirce ma annabi. A cikin littafansu sifar annabi da komai nashi ya bayyana. Kana kallon littafin, kana karanta, kana ganin sifar annabi gashi nan, kuma kana ganin shi a fili. Duka alamomi, har annabi Isa ya zo yana gaya wa mutanensa kamar yadda ya zo cikin Qur'ani, wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sai ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku bishara cewa akwai wani annabi da zai zo bayana, sunansa Ahmad. Kuma wannan bishara akwai shi a cikin littafin Kiristoci na yanzu wanda ake kira Bible ko kuma New Testament ko Old Testament. Kwarai da gaske akwai shi, akwai shi. Sai dai me yasa suka kasan su ba sa karatu? Yahudawa suke karatu, amma Kiristoci ba sa karatu. Sai abin da malaman su suka gaya musu shine kawai suke yin amanna da shi, ba sa bincike. Amma kana so ka sami mai bincike shine ba Yahudi. Duk abin da ya gani sai ya ji ya yi bincike akai. Shi za ga mu duk wani mu'ujiza da science ta cikin Alkur'ani, mafi yawancinsu a wannan zamanin Yahuda su suka binciko mana shi, ba mu musulman ba. Su ne suka binciko, suka gano, sai suka musulunta dalilin wancan hujjan da ya bayyana musu. Amma Kiristoci jahilai ne, kamar yadda Allah ya tabbatar da jahilcinsu cikin Suratul Fatiha, ghairul maghdubi alaihim wala dallin. Aka ce maghdubi alaihim su ne Yahudawa, Allah ya fushi da su, sun sani sun take sanin. Addallina batattu, Kiristoci jahilai ne, sun bace da jahilci. Da aka sai gan ka zo ka ce ma Kirista a cikin littafin ku akwai wajen da aka ambaci zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce maka ƙarya ne. Sai ka ce ga ayar, gashi ya faɗa, Jesus ya ce kaza, so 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 kaza, a cikin chapter kaza, verse kaza. Oh my people, if you keep my commandment, I will pray to Father to give you another comforter. Ku mutane na, idan kun aji dokar Allah, kun bi tsari na da duk abin da na zo da shi a matsayin doka ta Allah, to zan roƙi Allah ya baku magaji bayana. Ya suka ce to ai comforter aka ce, ba a ce Muhammadu ba. Sai mu ce to wannan littafin naka Bible ne, shin yaren Annabi Isa Turanci ne? Zai ce maka wacce yare yake amfani da shi? Hebrew. To sai ka ce mishi ya kawo maka littafin da aka saukar da ya Hebrew, za ga sunan annabi. Wannan aikin Turanci ne, translation ne kawai. To za ka samu sun san littafin, shi yasa da ka samu waɗanda suka fi kowa musulunta Kiristocin ne. Me yasa? Saboda jahilci ne yasa ba su gane ba. Daga ran da suka gane kuma sai ga me sun musulunta, ba su da girman kai. Amma ba Yahudi ya fi ka sanin komai, dan Allah ce ya arifuna hu kama ya arifuna abnahum. Wallahi sun san Annabi Muhammad farin sani. Allah ce ƙarshen sani ma shine sun san shi sama da yadda suka san 'ya'yansu. Kaga ɗanka ba za ka ce baka san shi ba, amma wallahi sun san annabi fiye da yadda in yi ga yaransa yana gane shi. Amma sun san annabi, amma suka ƙi yadda da shi. Ba dan komai ba, saboda wancan hujjan da muka gaya muku satin da ya gabata akan cewa annabi balarabe ne. Hatta makirci suka kula da suka karanta a littafin, suka gane cewa annabi zai bayyana, wannan annabin ƙarshen zai bayyana. Sai suka fara bincike a ina zai bayyana. Sai suka ji kawai tsumbul zai bayyana a garin Makka, a Madina zai sauka, a nan zai kafa daular musulunci. Kenan a yankin Larabawa zai bayyana?
Sai wannan Yahudawan da suka karanta wannan ayoyin sai suka tashi suka ɗebi kayansu sai suka yi Madina. Shine suka je suka tare a garin Madina. Me ya kai su Madina? Ba dan komai ba sai dan saboda su haifi 'ya'ya, annabi ya fito cikin 'ya'yansu. Ka gani? Da abin da suka yi kenan. Ana nuna mun lokaci yayi, kaman da rabi kuke sallah ko?
Ake kira ne.